Kowane ɗan adam baya iya cikakken nazari sai in har fa ciki ya ɗauka. Yau magana muke na ɗa'am. Shirin Mata a Yau na wannan lokaci zai yi duba akan sana'ar abinci, ƙwalam da maƙulashe da mata suke yi da kuma alfanunsu. Masu kallo, sannunku da sake kasancewa tare da mu a wani shirin Mata a Yau. Ni ce taku har kullum Hafsa AB Hamza, kuma tare da ni akwai 'yan uwana waɗanda muka saba gabatar da wannan shiri tare da su. 'Yan uwa, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Na san masu kallo za su ce ai ga wata 'yar uwar yau ba mu jira sai mun je hutun takaitaccen lokaci ba sannan mu dawo, saboda magana ake ta abinci. Babbar baƙuwarmu ita ce Khadija Idris Suleiman, wanda take da kamfanin Dija's Delicacy. Allah ya sa na faɗi shi daidai.
Dija Food Delicacies.
To, Dija Food Delicacy. Dija, barkanki da zuwa shirin Mata a Yau.
Barkan mu dai.
We are very happy to have you, saboda magana ake na abinci, da mu da muke zaune a nan da 'yan bayan fage, kowa yana so ya san menene ke faruwa a Dija's Food Delicacy.
Gaskiya ne.
To, kafin mu fara zubo miki tambayoyi, za mu so a ɗan daƙiƙa ko a ce 30 haka ki gaya mana wace ce Khadija Idris Suleiman.
Masu kallon mu, sunana Khadija Idris Suleiman. An haife ni a garin Kano, shekara ta 30 yanzu da haihuwa, kuma ina da aure da yarana guda biyu. Sannan na yi karatun biochemistry university a Bayero University Kano. Sannan yanzu na tsunduma cikin harkar abinci, saboda me? Harka ce da kullum ba ta tsufa kuma ba a daina yayinta, saboda kowane ɗan adam dole sai ya ci abinci.
To, alhamdulillah.
Masha Allah.
Aikin ma yi ƙoƙarin, ya ake cewa ne, ki wuce makaɗi da rawa, ko ya ne Hausa, Anti Jami? Ta riga malam masallaci ko?
To, a yi haƙuri.
A'a, to ai.
Magana ake fata abinci. Anti Jami. To, ya kike ganin wannan tattaunawan, tunda dai abinci fa kowa na ci kuma yana da matuƙar muhimmanci?
Ni
Ai zancen ma muhimmanci, ai abinci zan iya ce miki yauwa desire ne na rayuwa.
Shine rayuwa ko?
Dole ne abinci za ka ci shi, in baka ci ba ka yi rashin lafiya. Ka yi rashin lafiya ba abinci ka ƙarasa.
Haka ne. Amma wani irin abinci? Dija, abinci abinci ko kuma abinci mai daɗi? Ai abinci suna ya tara.
To, gaskiya dai
Ai eh.
zan ce abinci shine rayuwa kawai. Na farko, idan baka ci ba, ba za ka iya duk wani abu na yau da kullum ba. Daga lafiya sai abinci.
Haka ne. Haka ne.
Lafiya ce ba zan iya fifita ta saman abinci ba, amma daga lafiya sai abinci. So kun ga an ma yanke komai, an danna komai. So dole a ci. In aka zo
Ai they go hand in hand.
A tsakani ga Allah magi da gishiri yayi.
exact, eh to gaskiya ne, tunda abincinka lafiyar ka ma, abincinka lafiyar ka shine maganar gaskiya.
Eh.
Akwai wasu satin ciwuka ko wasu abubuwa da zaki ga an ce ga abin da zaka ci. Kuma ganewa ne fa ba mi ba. Shi abinci fa shine maganin ka, duk wannan labarin da ake yi. Misali, a ɗaukan mai diabetes, me yasa ake cewa ba za a ce masa ga Panadol ko wani abin ya sha ba ko wani magani, sai a ce masa ka gyara abincikan da kake.
Abincin da kake ci.
Abincin da kake ci shi za ka gyara.
Exactly. To ta nan za mu gane ba lallai diabetes ba, duk kowane irin ciwo, idan da za mu zauna mu duba abincikan da muke ci, Allah za a zauna lafiya ba tare da shan magani ba. Ko ciwon kai mutum yake ji, ya ci abinci, ya sha ruwa, ya kwanta ya gani, kar ya sha Panadol.
Gaskiya ne. To, ƙoshi ne bai ba kenan?
Wato dai
Exactly. Ai reality shine fa magana.
Rashin ƙoshi ne yake kawo. Eh.
Ni tun daga nan na tambaya me isa za a ce mai diabetes ga abin da zai ci, kuma in ya kiyaye zaki ga ya zauna lafiya,
Lafiya.
Lafiya.
za ku ga ya zauna lafiya ba tare da ya sha magani ba.
Haka ne.
Wannan kuma haka yake.
So shine na yadda anya kuwa maganin nan kuwa kawai mu koma gida mu cicciri abubuwan mu da 'yan ganyayyaki.
To, ko shi sa kika dulmiya cikin sana'a, kika bar ɗinki, kika bar duk ma wani yawwa, kika bar duk
Saƙa da
Ehen.
sauran sana'o'i su make
abubuwa su make up.
kika koma abinci.
up.
Eh to gaskiya dai abinci, ko in ce duk wata sana'a da za mu gane, da tuni yanzu kowanne a cikinmu zai zama yana da abin yi. Ni abinci abin da ya sa na dalmiya cikin shi saboda abu ne da nake yi ana yabawa. Ko ya nai za ki ji an ce yayi daɗi. So bayan ka yi aure kana zaune gida ba abubuwan yi ba waye, sai na ce to wannan abin da na iya, me isa ba zan fara ɗan sayarwa ba? Tunda da za a ce min kina yi na sayarwa, a'a, sai dai kawai idan 'ya'yan akwai birthday, suna, haihuwar 'yan uwa, Kawai sai mu
Sai ka ce
Sai ki musu.
tashi sai mu yi, exactly.
Okay.
So da na tashi sai na ce bara na zauna na ga menene zan shigo da shi wanda ba a fiye yi ba. In ma ana yi, me wace kwaskwarima ya kamata in masa.
Mm.
Da in ka tashi shigowa, kamar misali ɗin nan muna sanye da kaya kore.
Mm.
In aka shigo ba lallai a gane waye waye ba.
Mm.
Amma idan ka sako ja ka shigo, an san wani abu daban ya shigo cikin gurin. So haka mutum ya kamata in zai shiga sana'a. Abin da na yi wa shiga ta sana'ar abinci kenan.
Ke naki abincin yana da nashi.
Kuma exactly, kuma kun ga I study, na yi karanci biochemistry.
Mm.
Shi ilimin da na karanta shine, misali yanzu kina cin wani shinkafa, ya take sauka a cikinki, ina take tafiya, me take yi, ya ake rarraba ta, ina ma za ta shiga a markaɗa ta, sannan an markaɗa me za ta yi.
Mm. Mm.
Misali mu ɗauki carbohydrate. Idan a biochemistry aka ce ka ci carbohydrate, is abu ne mai starch.
Mm.
So starch is sugar, which is glucose ne a jikinmu. Shi kuma glucose shi yake baki wannan ƙarfin tunanin ƙwaƙwalwa. Duk abin da aka yi shine shi ya fi buƙatar shi, saboda ƙwaƙwalwa ita ke translating komai na jikin mutum.
Sarrafa.
Ita kuma kwakwalwarmu tana consuming glucose da yawa. So shi yasa in kaga kana cin abinci wani iri ba mai ƙarfi ba, ba mai nauyi ba, zaka ji ka haka haka, saboda mai jikinka bai samu ƙarfin da zai sarrafa abin da zai yi ya baka tunani da ƙarfin jikinka ba, ko ya brain ta riƙa sending signals to other abubuwan jiki kenan da za su yi aiki. Misali yanzu ka kalla kofin nan, kwakwalwarka ta faɗa idan ka cewar wannan kofi ne a gurin nan kafin ka kalle shi.
Mm.
So idan bata samu energy da take buƙata ba, za ki ga ba abin nan. So irin wannan.
Ban katse ki ba Jija, kina ji ko?
Eh,
Wannan sana'a da kike ta abinci, tunda kin faɗa kin ce naki kin yi mishi kwaskwarima.
haka ne.
Wani irin kwaskwarima kika yi? Ta yaya abincinki ya bambanta da abinci na, tunda ni ma kaina sana'a na kenan, da abincin Anty Jami, tunda ita ma sana'anta kenan?
Gaskiya.
Ta yaya kike tunanin?
Oh, shi yasa kuka ce mun bare ashe. Sai
Eh mana.
Eh, gaskiya ne.
yanzu na je Ghana.
Au, tun da zuba ki fahimta ba.
Ban gane ba sai yanzu na je Ghana. Oh.
So gaskiya kamar yadda na faɗa, da na tashi snacks ne yawanci ina yin samosa.
Mm.
To sai akan ce samosa lokacin yar shafi nake a gida wadda za a shafa ta.
Mm.
So daga baya
A cikin frying pan?
Mm.
yawwa ina kwaɓa ta kamar kwaɓin waina fulawa, sai a riƙa shafa da
Mm, sai a
Na gane.
brush ɗin
shafa ta da brush.
Na gane, na gane.
fenti, sai ka tashi sai kai rolling ɗin abin da za ka yi. So ni da na tashi akwai wadda ake ta murji, yawanci za ku ga 'yan Indiya, 'yan wasu ƙasashen irin ta suke yi.
Mm.
Mai kaurin nan.
Medo.
Kuma da na duba sai na ga fa wannan ɗin tafi.
Mm.
Yaya tashi ta je ta ɗan koya, tana kallon YouTube har ta koya. So ni lokacin ban sa kai ba, makaranta da waye. So yanzu da ba abin da nake, sai na ce to ni ma sai na koya kaina wannan abin.
Mm.
Ta murji?
Sai na sanya ake. Eh, ta murjin. Saboda na farko in an ci snacks da yawa ku ji suna cewa sun sha mai.
Ƙwarai.
'Yan manya suna so su ci snacks ɗin nan, amma me ba za su iya ci ba saboda maiƙo yayi yawa, cholesterol zai dame su a jikinsu.
Mm.
Okay.
So shi yasa ba sa ci. Amma ita wannan idan aka ci ta za ku ga kwata-kwata babu mai. In kika yi haka baya shan mai
Ba ma ya shan mai. Anty Jami
Kuma soya shi ake yi shi ma?
kwata-kwata. Soya shi ake yi.
Baya shan mai amma?
Kin gane process ɗin da wahala.
Eh.
Mm.
Eh, but it depends, ita zo dai ba akan samosa za mu yi
Mm.
Gaskiya ne.
magana ba. It depends.
Eh, eh.
Da mun sha lecture, Anty Jami.
Za a fashe mana baki akan samosa.
Yauwa, so duk irin wannan sai kin murza ta. In kika murza ki shafa mai, ki ƙara haɗa, aƙalla sai kin haɗa round round ɗin fulawa wajen biyar, sai ki
Eh,
Eh, biyar ko shida,
haɗe
na gane, na
ƙwarai.
sannan a
Sai ki zo ki
gane.
gasa, sai ki zo ki
Sai ki zo ki
rarraba, ki rarraba.
raba su.
Na gane.
rarraba, wannan haka yake.
So kin gane wannan gashin da kai ka yi absorbing ruwan da ke jikin fulawa wanda zai sha miki mai.
Okay.
Bacin shi kuma ɗan shafi akwai ruwa still a jikin fulawar da ya sa yake shan mai.
To tsaya.
Yanzu ni abin da nake so da ke, na
Mm.
Eh,
ji wannan ɗinki, na ji dalilinki na shiga wannan.
Na shiga
A'a, abin da isa kika zaɓi, kin gane?
eh,
sana'ar abinci.
Sana'ar abinci.
Sana'ar abinci.
Kuma taki kin ce ta ɗan bambanci, ta bambanta da ta sauran mutane.
Mm.
gaskiya ne.
Saboda kina ɗan akwai sinadaranki da kika san su.
Haka ne.
To, a sana'ar abincin da kika faɗa, me kika fahimta? Misali, yanzu yara da ake aure, yawancin yara za ki ga an musu aure kawai sun tafi kai tsaye, sun fi rawar kai akan me za su saka, wane kayan ɗaki za su wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To, kamar misali yaran da suke shiga cikin gidan miji haka kawai su shiga abinsu ba ruwansu. They prepared su order, a kawo musu kaza, a kawo musu kaza.
Gaskiya ne. Eh, eh, eh.
Kin gane?
Mm.
Me kike ganin za ki ce ko kuma wane me za ki ce musu game da wannan abin da suke kamar harkar abinci
Wannan abin da suke yi.
To gaskiya, eh, duk wannan rawan kan da za ki yi,
kafin mutum ya shiga gidan miji?
Mm.
ko in ce duk abin da za ka yi, shi fa namiji Duk daga waje ne yake wai me ake cewa yake wani ɗaukan wani excuses yana kallon mutum.
Sai fa rawan kai.
Amma ana shiga reality shine idan baki bashi abinci ba, ba za ki taɓa gane kanshi a cikin gidan nan ba. Kuma an samu, zan iya cewa let me say 50% na aure ya mutu dalilin me?
Mm.
Mai gida ya kawo kayan abinci an kasa sarrafa masa.
Abinci.
Na farko ba kayan ɗakin ki ya kalla ba, ba wai abin da aka ɗauko daga gidanku ba, a'a, me aka koyo miki dan ki zo ki gyara masa lafiyarsa, ki gyara masa cikinsa na cikin gida.
Oh, cikin akwai na wajen gida ne?
Ai shi ne in ya kwaso yunwa gida yake tahowa da ita.
DJ's Food Delicacy.
Na'am.
Yanzu wannan sana'ar abincin, me amfanin shi?
Eh.
Kwalliya tana biyan kuɗin sabulu? Ko ko yaya? Saboda kan masu kallon mu su zo su tsunduma a ciki su ga ashe akwai fa wani maganan da ba a riga an fayyace
Su zo su ga ba riba.
Gaskiya.
shi ba a teburin mata a yau.
To gaskiya akwai riba, kuma ni na gani kuma na ci. Amma kamar yadda aka sani, ba sana'ar abinci kaɗai ba, kowace sana'a sai kana da sa'a a ciki. Kuma daga farko kar ka shiga wai cewar kuɗi ka zo samu.
Sana'a kuma a ce ba zo
A'a, Ai
Me na zo
samun kuɗi ba?
shine.
samu to?
Ai kin gane shine abin da wasu za su gaya maka gaibin.
To, haka ne.
Gaskiya kuka ce in faɗa nake faɗa.
Haka ne.
Waye zai baka kuɗi? Ba customers ba? To idan baka nemi ko ba ku nemi customers ba, wa zai baka kuɗi? So kar ka shiga wai cewar kana saka kuɗi za ka tsinta. A'a, ka shiga da niyyar sai na fara neman kwastomomin da za su sayi kayana. Kuma me? Shi abinci fa a hannu yake. Idan kin san tun a gida kika yi abinci ana cewa ba daɗi, kar ki gwada sana'ar abinci. Allah, ba wanda zai saka kuɗi ya je ya sayi abin da ba shi da daɗi, ya yi asarar kuɗin shi.
Haka ne.
So na farko tun daga gida ne ma abin da kike dafa ana yabawa, ana cewa yana da daɗi, yana da daɗi, yes. So ka san daga nan kana da me ake cewa tabarrakin cewar in kai sana'ar abinci exactly za a sai abin da za a
Hannunki mai daɗi ne.
Wannan zaƙin hannun fa abin nan ne fa, camfi ne.
ci. Zaƙin hannu shine ba camfi
Ba.
Camfi ne zaƙin hannu.
fa, ba wanda zai sa kuɗin shi ya sai abin da bai da daɗi. So shine magana akwai
Allah ya masu zaƙin hannu
Eh to
kuma
albarka.
amma kin gane ba wanda zai sai abinci wanda ba shi da daɗi.
eh
In ma baka iya ba, in ka sa kanka za ka iya.
eh
Ni ina ganin cewa muna magana ta yara yanzu masu shigowa.
Sosai.
eh
Kin gane, wanda suke yin aure kai tsaye.
gaskiya ne.
In ma ba su iya ba, to su yi ƙoƙari su je. Ita waccan me isa ta iya?
A'a. Eh, a'a, daman su wa'annan daman reason kin gane yanzu abu biyu muke.
Mm.
Akwai sana'ar abinci kuma akwai koyan abinci don satisfying need ɗin gida.
Akwai wani abinci.
Eh.
Idan dan wai abin nan kore ƙishirwar gida ne ko wani abu da zaka sani, wannan ba matsala ba ne, ka je ka nemi masu yi ka koya.
Mm.
Ni wani lokacin sha nake ma me amfanin wayarki idan mai gida baya barin ki fita, idan kuma mai gida ba shi da kuɗin da zai biya miki, duba ga 'yar sadata ki kalla YouTube ɗin nan. Ki ga me kike da shi a gida da zaki iya. Akwai bidiyo sun fi ba adadi ga baki ɗaya.
Ba adadi. Sun fi biliyan.
Eh amma kuma yawanci abinci ki gan shi practically.
Amma tsaya, tsaya. Yawwa, ina ta son in tambaye ki, nace ɗazu kike magana kika ce masu in kai hannunka bai da daɗi sosai ko wannan yana.
Eh. Eh.
Na ce amma akwai masu sana'a wanda suke ɗauko waɗanda suka iya girki kuma su zo suna sana'an shi abincin.
To ai wanda ka iyan dai ka ɗauko. Kin gane?
So ba wai
Dama to ai shi daman bai iya ba, kawai kuɗin ne da shi yake so ya saka ya sana'a. Kin ga idan kuma kai da kanka kake so ka fara, so gaskiya idan ba asara kuɗi kuke so ka yi ba, so dole sai ka duba wannan criteria ta iya girki.
okay, na gane.
Shine maganar gaskiya.
To shi yanzu a sana'an yin abinci ko in misali ka ce za ka fara shi da kuɗi da yawa ne za ka je za ka ɗauko shi ka fara shi, ko dai a hankali a hankali za ka fara yin shi?
Eh. Ba na taɓa ba da shawarar cewar mutum idan zai fara sana'a irin ta abinci ka tsindima kuɗi.
Na'am, na'am.
Shi sana'a shi yake kiran guri. Misali ni a gida na fara sana'ata.
Okay,
Daga cikin gidana na fara, sai da na ga abin ya tumbatsa har ya fi ƙarfi na, sai na ɗauko wasu sun taimaka min sannan na samu guri.
na gane. Sun taimaka miki saboda demand.
Saboda in ka buɗe gurin kullum wataran sai dai a zo a share a karkaɗe a tashi a tafi. Ba wanda zai siya, an yi asa, ga kuɗin haya ga kuɗin kaya, komai baya shiga, kin ga an yi asara.
Ga kuɗin haya, ga bill yana ta.
Haka ne.
So duk wanda ya zo guri na yake neman shawara ta zai buɗe guri, in ce to sana'ar ce ta kira gurin ko yaya.
Na gane. Ko haka kawai.
Saboda kin ga inda kwastoma in kin buɗe guri ko yaushe akwai abin da za a yi.
Na gane, na gane.
So in na fahimce ki, sana'a ce ya kamata ta kira wuri.
Ta kira guri exactly.
Ta kira wuri, okay.
Da kyau.
Dama ai abinci inda daɗi ai shi zai sai da kansa.
Ba wai kai jumping ba.
Haka ne.
Exactly.
Ba ma sai kin ce kina neman da kansu ma za su zo su wannan.
Ni yanzu wata ran ko a status bana ɗora abin da nake, sai dai in sa nishaɗi da me, saboda me
Shi kenan kuma abinci ya ƙare.
Kin riga kin
ina zaune za a ce kaza, alhamdulillah,
Ake so.
haɗa wannan ɗinki.
kawai sai dai a ce kaza ta ba da number, eh to shikenan.
To yanzu a yanayin yanda ake Kayan abinci suke tsada. Yanzu ya kike ganin, ya kike tafiyar da sana'an yin abincinki?
To gaskiya daman irin wannan dole zai faru, tuntuni price ɗin can da da na yanzu ba ɗaya bane.
Ba ɗaya ba ne, wannan haka yake.
So amma irin kai in kana da dabara, akwai abin da mai ake cewa profit margin, irin ribar.
Na gane.
So yanzu sai ka ɗan haƙura koya ka samu. In ba ka ban ka tsawwala har ta kai da kai mai ake cewa cewar irin cin abincin ma a waje ba dole ba ne ba. So har in muna so mu zama na a ciki, sai ka ɗan haƙura da wata ribar, ba sai ka yi ta tsawwalawa ko yaushe wai in ka je kasuwa ka ce ai an ƙara kuɗi, to sai na zo na ƙara customers ɗina.
Na gane.
A'a, a riba ka kawai sai ka ɗan haƙura.
Ana ɗan yin ragowa.
Idan an yi mugun ƙari ne na ɗan lokaci, misali
Ƙari.
Sai ki
yau
Na gane.
ƙara.
kika zo siyan abu na, sai in ce to customer, kaza kuɗin mu ya koma 200, saboda kai kanki kin san kina
Na gane, na gane.
Kin san sosai?
sayan abinci a gida. So a haka sai kiga ka riƙe customer.
Cap!
Ba yau kin zo ba in sa kwalliya a idona in ce ba zan sayar miki ba, ba za ki ji daɗi ba, na kore ki.
Na gane, na gane, na gane.
So ba wai kawai saye da saya ba ne, akwai relationship da ake building da yawa a business.
Yadda za ka yi retaining customers ɗinka.
Exactly kai eh.
Yanzu misali, ta yaya kike managing ɗin harkar gidanki da harkar, kin ga harkar abinci harka ne wanda na ɗaya sai kin nemi jama'a.
Sosai.
Na gane.
Musamman kin ce da kina gida, kin bar gida, kin fito waje, yanzu kin buɗe guri. Kin gane?
Haka ne, haka ne.
Sai kina buƙatar mutane da yawa. To ta yaya za ki daidaita, ki saisaita, ki gama aikin gidanki sannan ki fito? Idan kin zo harkar abinci, abu na farko da za ki fara sa ido ki duba shine tsafta.
Gaskiya ne.
To kin haɗa mutane da yawa, ga wance, ga wane, ga wane, ga wane. Kin gane?
Eh.
Ki harkar gidanki, ki sallami mai gida, ki sallami yara, sannan kuma ki zo waɗannan ma'aikatan su ma kansu wata jiha ce mai zaman kanta.
Wurin aikin abinci. Haka ne.
Yaya kike gudanar da irin wannan?
To gaskiya irin wannan abu ne na me ake cewa fahimtar juna, especially ɓangaren in aka zo mai gida. Kuma ita wannan sana'a ba kullum ne wai kake rikicewa a ce ka tashi aiki aiki ko yaushe ba.
Sosai.
So za ka zauna, idan an samu rikicewar, shi mai gida ka bashi haƙuri dai abin da zai kai ya kawo irin abincin shi waye za ka yi ko tunda girkin kake ko wanda ka dafa za ka iya
Tun yaushe?
Za ka iya iban mishi a ciki.
Ana ai sai dai ka a kuma.
So ai serving ɗin shi, to ɗan lokacin nashi sai ka a nemi haƙuri, a yi haƙuri, sai ka ji da nan ɓangaren ka bashi attention, ka kula da su suna yi. Daman ma'aikata su kullum monitoring ɗinsu ake da mentoring ɗinsu.
Haka ne.
Suna ba daidai ma kana tsawatarwa, in ta kai ga suspension ma duka yi saboda ka tsawatar musu. Yau da gobe ce sai ki ga alhamdulillah ka samu abin da ake so.
Dija, Dija, kina da ƙungiya mai zaman kanshi ko?
Haka.
Na Chefs, ni ya ne turancin Chefs Dexterity Food Forum.
Dexter.
Da ni ma dai ina ɗaya daga cikin members ɗinki na wannan ƙungiya.
Haka ne.
To za mu so mu ji me ya sa ma kika yi tunanin ki yi wannan ƙungiya. Dija, menene Chefs Dexterity Food Forum?
Na'am. To gaskiya dai kamar yadda kika faɗa, an ce chefs ana nufin wanda ke creating recipe, sannan kuma ya kalla irin idan matsala ta faru a kitchen zai saurin ba da solution ga abubuwan da su waɗanda suke dafa abincin sun kasa fitarwa. Saboda ana ciki yaki zaki ga an samu wani matsala da recipe ko wani yaƙi, so shi yana kallo ya san me za a yi ga abin da za a yi.
Haka ne. Kamar dai likitan kicin kenan ko?
Exactly, yawwa.
Ko a zabga gishiri ko a zabga wani abu ko
Yawwa, exactly, irin wannan ko shinkafa ta ƙi dahuwa ko irin duk wani matsala, yawwa, ruwa yayi yawa, ya za a yi?
ruwa.
So shi har in ya kira kansa chef ɗin zai iya ba da wannan solution, kuma zai create recipes da abubuwa, ko kin ajiye mai abubuwa ba tare da kin faɗi me zai ba shi, in ya kalle su ya san ya zai iya
Zai ce ga abin da zai iya.
Yanda zai fitar da
fiddawa ya ce to za a iya samun wannan abin daga ciki.
Kuma ya zama tasty.
Exactly. To shine dai kowa dai burinsa ai a rayuwa ya zama wannan, ko ba ka ba, as far as in sana'ar abinci kake.
Haka ne. A kake yi wannan haka yake.
So shi yasa muka kira sunan ƙungiyar da wannan category din na chef. So duk wanda yake koyan girki ko duk wanda yake tasowa, burinsa a rayuwa ya zama wannan chef din.
To me ake yi?
So na farko, kafin ka kai wannan matakin, zaka je makarantar koyo. Duk iyawarka ta gida ka ajiye ta a gefe. Akwai wasu standard abubuwa da mutum ya kamata yi kafin a kira shi da wannan title din na chef. So mu muna cikin ƙungiyar ba kowa ne chef ba, amma mun san burin kowa na yau da
ya zama chef ɗin.
Ya
gobe shine ya zama
Ya
zama wannan.
chef din.
zama wannan.
Gaskiya.
So shi yasa muka kira. So akwai makarantu da ya kamata mutum ya je, tunda ya riƙe wuƙa, hatta riƙe wuƙa, wani ya danƙi wuƙa haka ba haka ake ba. Akwai abubuwa da yawa.
Wannan da ni ake.
Yanka irin ruwa kamata yayi, akwai cup ɗin da ya kamata a sha ruwa, akwai cup ɗin da ya kamata a sha tea, akwai cup ɗin
Measure.
Haka ne.
da Kowanne cokula, kowanne daban-daban.
Da za a sha juice da sauransu.
So mutum a gida kawai mu mun san kofin, me ake cewa, cokalin cin abinci da cokalin juya shayi, sai wuƙa. So irin wa'annan kawai za mu yi, amma kai in ka je can komai duk wa'annan ina faɗan ƙananan kenan, basic ɗin.
Har yanka ma akwai yankan taliya, akwai yankan shinkafa, akwai na couscous.
Exactly. Akwai ehen, akwai julienne, akwai wane ne, duk gasu nan.
Ban gane yankan taliya, yankan kuskus wannan ba.
Eh mana.
Za ki gansu da yawa.
Eh.
Fried rice za ki ganta da yankanta in kin na san ke foodie ce ai.
Ehen, daban.
A ita mai ci ce ai.
Exactly, in kika je guraren abincika kin san ya ake wa'annan.
Ni kisan ta inda aka ɓatar da ni ana wani maganan cokali.
A'a.
Shi fa daɗin abinci ka yayyamutsa hannunka ka ci yanda ya kamata ka yi loma.
Subhanallahi. Gaskiya ne.
To, akwai raha da muke yi a shirin Mata a Yau, musamman in tattaunawa ya ɗan fara ɗaukan ɗumi ko kuma ɗaukan darasi ya fara nisa, sai mu ɗan tsahirta domin mu ji ra'ayoyin junanmu akan wani batu.
Gaskiya ne. Haka ne.
To kamar dai koyaushe, yanzu ma gashi wani ya aiko mana da saƙo inda yake neman shawara.
Gaskiya ne. Wata ko? Wata.
Inda ya ce, don Allah shawara nake nema, mace ce, ta ce don Allah shawara nake nema.
Eh.
Na yi aure shekaran da ya gabata, amma har yanzu ba ni da natsuwa a rayuwata. Ko sati 2 ban yi ba na shiga tashin hankali. Mun tafi honeymoon, a lokacin ne na gane ashe ɗan giya na aura, kuma
Subhanallah.
Subhanallah.
yana shan ƙwayoyi. Muka dawo gida, na je na faɗa, sai kuma iyayena suka ce na yi haƙuri. In Allah ya yarda jim kaɗan zai daina. To ni kuma gaskiya frustration ya dame ni, inda har ma na yi yaji aka sa ni na koma. Sanadiyan komawa na shine na samu juna biyu, amma damuwa ya sa na yi ɓari. Iyayena kullum cikin bani haƙuri suke yi, wai zai daina. Yanzu haka zan ci gaba da zama da wannan mutumin har ƙarshen rayuwata? Sai aka sa alamar tambaya. Ina son in kai maganar kotu domin a raba auren. Shin hakan daidai ne ko kuma zan ɓata wa iyayena rai? Ina kallon shirinku kuma zan kalla, ku bani shawara. Anti Jami ya ce tsohuwar hannu wallahi Anti Jami.
A'a, ke za ki fara, ke da kika yi tambaya ke za ki fara.
A'a ina. Ai ke kin fi mu sanin
Aha. Me na fi?
Me yasa kuke tsalle-tsalle kuke tsallakewa?
zamantakewan nan.
To ai gani ne in aka tsalla tambaya ai haka take going ko?
A'a.
Ko kuma a fara ta haka ko?
To ai tunda ta miƙa miki ludayi Anti Jamila,
An baki girman
Bismillah
To ni
dama
kujera.
Anti Jami.
dai ai na san ke me za ki faɗa, amma ni ba.
mana.
To sai ke ki faɗi naki.
To ni dai shawaran da zan baki, na ɗaya dai kin ce iyayenki kin koma sun dawo da ke, kin koma sun dawo da ke. To maybe akwai wani abu da iyayen naki suke so ki fahimta. Ki yi haƙuri, saboda in kin rabu da shi baki san wanda za ki je ki haɗu da shi ba. Kuma namiji ni to me kowane iri ne,
Gaskiya ne.
Kai.
mace da yadda Allah za ta iya sarrafa shi.
Haɗin giya Anti Jami da mai shan ƙwayoyi.
Ɗan giya da ɗan ƙwaya?
Ɗan giya da ɗan ƙwaya, in kin fitan kika san wa za ki samu?
Ai wallahi ta
Wanda yake a gidan, ki yi haƙuri a hankali, ki ja shi a jiki, ki ja shi a jiki, ki creating time da ke da shi.
A wannan Anti Jami tsammanin wara buka ne. A'a na Allah yake.
Kin gane irin wannan yanzu tunda ana magana a da'am, a yi mai bala'in daɗi, a kawo masa, a bashi a baki,
A faferatan.
Anti Jamila, abinci baya hana mutum halayen shi na banza.
a lallaɓa shi.
Kuma abin da nake son mutane su gane shine
Ta dai bi maganar iyayenta,
Bari mu ji me
ban ce ka ta bi
kar ta yi saurin kai shi kotu.
Asma'u za ta yi.
an Jamila, ban ce ka ta bi maganar iyaye ba, ban ce ka ta, amma abin da iyaye su kuma nake son su gane shine mace fa ba rehabilitation center namiji ba ne.
Mun ji naki Anti Jami. Let's go.
Ba zai yiwu a ce wai dan wancan yana wani hali ba, yana inda wurin gyaran halin namiji ba ne ba.
Rehabilitation center na nufin mace ba wurin gyara halin namiji ba ce. To mun gane.
In dai ba shi can gida.
Ni fa halina fa a gyare yake fa, an wo min tarbiyya na daga gidan mu, halina zo a gyare. Kawai sai a ce wani sai kai za a aure ka, ni zan gyara ma halinka. Ni ban yi deserving kai ka taho ma a gyare ba, sai ni ne zan gyara ka.
Ƙwarai.
Sannan moreover ma, wani irin iyali ake son mutum ya tada da mai giya mai shi? To in ka haifi yara da wannan, ɗanka ya fara yi, ya kalle shi ya ce musu me?
Wannan haka yake.
Ta kai shi kotu kawai. A tsallake ki.
A'a, ni ban ce ta je ta kai shi kotu ba, amma dole akwai yadda za a je a nemo mata maslaha. Babu yadda za a yi iyaye su ringa kallo kuna tunanin aure fa mutum biyu ne, amma kuna tunanin mutum ɗaya a ciki. A ta ce maka kai haƙuri, ana cutanka,
Haka ne. Dija,
To,
ana danne ka.
ke ma kin yarda ta cika mai ciki da abinci mai daɗi?
a'a to bayan dai gaskiya magana abinci, ni abu ɗaya da zan ce, idan zaman banza take ta nemi sana'a yi.
To,
Tun da me?
Ta watsar da sha'anin shi.
Yawwa. Kin ga bata ɓata iyayen shi rai ba kuma bata ɓata rayuwarta ba.
iyayenta.
Na farko haihuwa za ta yi. Idan kin fita da wannan cikin ina za ki kai shi?
Ha.
Fa kin ga
Ki samu abin yi kina masa addu'a. Kai baka isa ka canja dan adam ba, kuma ka bai da Anti Jamila ta faɗa, in ki fita ina wa kika san zaki haɗu da shi? Baka sani ba.
tana kuma iya haɗuwa da na kirki ai.
As far as idan baya dukanta,
Za ta iya.
Bari mu
idan baya dukanta, baya mata wani mugun abu, shaye-shayen a kansa yake tsaye, to ki samu sana'a yi.
taɓi.
Gaskiya ba zan iya
Tsaya
Gaskiya na yi
ba.
mu ji saura ke.
mamakin wannan magana naki, Allah ma ya gani.
To ke ki faɗa mana.
Me to ina za ta, me za ta gidan dai iyayenta za ta koma ko?
Tun da kuka ma yau yanzu ni da Hafsa, kuka gani da Hafsa muna the same page
To an ce ta zauna.
Ku dai tsaya a ji ta
usually.
Ina zuwa.
oga kwata-kwata.
Ai gidan
A'a, wani
Ko?
iyayenta za ta, su kuma sun ce ta zauna, ina za ta in ta fita?
magana Anty Jamila. Na mun gode Dija.
Shine.
Magana fa aka yi na giya. Fi sabilillahi. Ai kowa ma in dai mutum yana da cikakken hankali ya san illolin da shan giya yake haifarwa. Ai ba shan giyan ba. Yau inda a ce in ya sha giyan zai samu wuri ne ya ta bacci,
Yauwa da sauƙi.
Eh.
wannan daban. Dukan da kike cewa tun da ba dukanta yake ba, a sanadiyan shan giya zai fara dukanta. Wannan shine magana na gaskiya.
To in ya jibge ta ta gudu gaskiya, kai ya kassara ta.
Magana iyaye su ba wa kansu haƙuri, neman miji da samun miji na gari a wurin Allah yake.
Na Allah ne, haka ne.
A wurin Allah ne, ba wani magana.
Haka ma kuma shiriya a gurin Allah yake, ba wanda ya
Gaskiya ne.
A'a,
Ƙwarai, ai ba
isa ya
amma a
dole sai tana tare da shi ba,
shirya.
wannan ai ba dole ne
Ba wanda
Anty Jamila.
Ai shi yasa idan
ya isa ya shirya sai
ta sha
zai
Allah.
Kin ga ko
giyan ba.
musguna ta.
zama da ɗan ƙwaya da mashayi, illolin shi ya fi fa'idan yawa. Shine magana ta gaskiya. Ba yanzu ɗin ba, abin da gaba zai haifar zama da irin wannan mutumin.
To ai ba ma giyan ne kaɗai ba ai.
Amma Hafsa, tun da kika ga ta je sun dawo da ita, sun ta je sun dawo da ita.
Gara tun yanzu a ba kai haƙuri. Wannan su suka san me mutanen da aka ce sun je honeymoon, Anty Jamila, a wannan yanayin an je honeymoon, ai kowa ya san abin da yasa suka ce ta koma.
Iyayen su suka san to maybe ita ma maybe ba sa son ta zauna zaman gidan ta zaman banza.
A fa.
Allah.
To ba a son ta fito shi kuma a koma ga shaye-shayen ga ba honeymoon din, to ai
To, mun dai
To a yi
abin zai yawa.
ji ra'ayoyin junanmu.
addu'a, a bar wa Allah komai.
Ba.
Shi ne kawai.
A yi addu'a kawai, ki yi addu'a, ki bar wa Allah, ki rinƙa roƙon shi, Allah ya taimakai ki.
Ki addu'a kawai. Idan fita ne ta istihara, idan fita ce mafi alkhairi Allah ya bata, idan zama ne Allah ya kawo mata mafita, shikenan.
Yawwa, Allah ya kawo mata fita ƙwarai.
In kin je
Addu'a dai, a
Ba mu da solution.
makaranta, in kin je makaranta, in kin je makaranta ki nemi aiki, in duk da dai mun san yana da wahala.
cikin addu'a za a samu mafitar.
In baki je ba ki koma,
In babu ki koma islamiyya.
To,
In babu ki koma amma
ki koma makaranta.
baiwa Allah da kika aiko mana saƙo, da fatan kin ji shawarwarin da matan teburin mata a yau suka baki.
shikenan.
Kuma muna miki fatan Allah ya miki zaɓi.
Amin.
Yawwa.
Bari mu koma cikin tattaunawar da muke yi da magirkiya.
Amin ya Allah.
Akwai wani ƙalubale da ni na ɗan samu kamar sau biyu zuwa sau uku.
Eh.
Kuma na san ke ma zai yiwu kin taɓa samu. To shine zan so in ji ya kika shawo kan wannan ƙalubalen.
Okay.
Za a zo za a baka aikin abinci, sai a ce maka ka yi na mutum 200 misali. Sai kin je kin yi setting komi naki up, sai kuma abin mamaki ya faru, sai ki ga mutane sun haura wannan 200.
Hakan. Okay.
Duk da duk wata ƙwararriyar mai girki, musamman ma na irin su biki da sauran abubuwa, ta san dan an ce 200 dama ba 200 kake yi cif cif ba.
Eh.
To amma wani sa'in sai ki ga ka yi da ɗan, tunda akwai masu kiɗa, masu waye, duk ana abin nan ɗinsu.
Ana babbasu.
To amma sai ki ga guest ɗin sun ci ƙarfin abin da ke kika yi.
Abincin.
Ta yaya ake shawo kan irin wannan lamarin?
To gaskiya wannan matsala ce da zan ce ba daina ta za a yi ba.
Mm.
Kuma kai ba yadda za ka yi. Na farko shine kai dai ka tabbatar farantan da katin da in kin tashi 200 aka ce miki, za ki ɗauko faranti 200. Idan har faranti 200 ya ƙare, kai tsakaninka da Allah ka san abin da aka baka ka sallame su. To duk abin da ka ƙara shi kenan. Ko kuma duk abin da za a zo a ce kai dai a wannan kawai tsoron Allah zai fidda ka, amma babu wani solution.
Mm.
Saboda uwar biki bata san me yake faruwa ba. Ita kanta in za a tambaye ta mutane nawa ne suka zo gurin bata sani ba.
Mm.
Saboda kawai shigowa za a, especially inda ba tsaro ko bikin maza, kawai yi ake sakaka.
Mm.
Kawai shine nan farantin ki ki irgo su. Idan har kin yi exceeding farantin da kika ɗauko kika raba abinci, shikenan babu wani abu, kin fita kin gama.
Kin fita. Wannan gaskiya ne.
Inda zaka zauna kana inda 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 kai ma baka san shawa ba, ko ka ce ka ba yaron shago ya irgo faranti baki san nawa ya irgo ba.
Baka ci wannan ba.
A'a, ke da kanki ki tsaya a lissafa a gaban ki a ga eh 200 nan 200 aka saka min a mota. Inda hali ma in an je a yaran da suke raba abincin a ƙara irga miki.
Mm.
Ko a gaban irin zaki ga wasu ana biki za a saka irin yan uwa ko wani abin, kira shi a
Eh, sosai su tsaya maka a kai.
A lissafa a gabansu su gani.
lissafa a gaban sa ya ga adadin farantan da aka kawo. In suka zo suka ƙare, ki ƙara kiransa ya zo ya ga babu faranti a ƙasa, ga kuma ragowa abin da ya ƙare, sai ka bayi shi kenan.
To, Khadija Idris Suleiman, godiya dubu da zuwa wannan shiri namu da kika yi, kuma muna fatan Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Amin.
Mun gode, Allah ya kai ki gida lafiya.
Amin, amin. Amin.
Amin.
Sadiya Hashim Sabo, wanda aka fi sani da Sadi Wise Kitchen. Sadi Wise, barkanki da zuwa tebur mata a yau.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barka da ina muku fatan alkhairi.
Mu ma mun gode, kuma mu ma muna miki fatan alheri. Sai dai kuma mun ga ba kwano, ba wani ko akushi.
Iya can a side an ajiye muku.
To, kafin mu shiga cikin wannan sana'a naki, a ɗan daƙiƙa 30 za mu so mu ji wace ce Sadiya Hashim.
To, sunana Sadiya Hashim Sabo, wadda aka fi sani da Saduwise Kitchen. Kuma an haife ni a garin Kano. Na yi primary school ɗina, secondary school ɗina, higher institution ɗin na yi a garin Kano. Na kuma fara sana'ata bayan na dawo daga bautar ƙasa, inda na yi tunanin zan ci gaba da karatu, amma kuma kawai sai Allah bai yi ba, sai Allah ya sa na fara wannan sana'o'in.
To, alhamdulillah.
Masha Allah. To, Aunty Sadwise, zan ce to ni fa inda ana magana harkar Yawa dole ne
Ta girki.
Ita girmama masu
Saboda
ina girmama masu girki.
girki take.
Eh, gaskiya ne.
Nan ta ci.
Yawwa. Aunty Sadwise, wasu irin kalan abinci haka kike yi?
Gaskiya ina abubuwa da yawa.
Na'am.
Don ina baking class, ina dishes class.
Okay.
Duk dai gaskiya abin da ya shafi girki ina yi. Muna yin na occasion, muna yin koyar da ɗalibai, komai dai da kika sani muna yi.
Kin san to.
Amma Amma ta yaya aka kika tsinci kanki? Kin ce kina da daga bautar ƙasa, maimakon ki samu aiki ko kuma ki wannan, ta yaya aka yi? Kina dawowa kawai sai kika ce kai, ni fa abinci ya kamata in fara ko kuwa?
Dama kamun na tafi, dama already ina yin ɗan haka na biki. Ban dai fara class ɗin ba lokacin. To, dab da zan gama bautar ƙasata, sai na ce bara in fara class haka.
Bautar ƙasa.
Wani cousin ɗina ya bani shawara. To, ban dai fara ma sai da ya sa na je na CAC. To, da na je na CAC, sai na je kamar da wasa dai na fara daga gida. To, gaskiya dai kuma sai Allah ya sa abin albarka. Tunda muka fara, mun fara tun a lokacin, yanzu ina ga zai yi 5 years kenan. Amma da muka fara sai Allah ya sa albarka, tun daga set na ɗaya yanzu ina ga na yaye set na 36.
Eh?
Ok, ke in na fahimce ki, kin fi ta'allaka akan koyarwa akan sai da abinci.
Allahu akbar.
Eh, gaskiya na fi ta'allaka akan shi, akan siyarwa.
Akwai, kin ga a yanzu a zamanin da ake, kowa da yake sana'a abinci sunan shi chef.
Kowa fa.
In dai na iya kaɗa ƙwai in soya, in sa manja da su tattasai, in watsa shinkafa, to sunana chef. Ko kuma kowa da ya iya buga fulawa da bota da siga a roba da muciya ya sa a gwangwani ya kumbura ya zama cake, sunan shi baker.
Eh, ya zama chef.
To shin akwai wani bambanci ne tsakanin chef da baker da masu yin lemuna nan da za ki dinga ganin su launi-launi?
Da bakers.
Don sai kiga kamar kowa yana yin komi.
Eh,
Yaya ne akwai abin da idan ka ta'allaka a nan to sunanka kaza, ya ake bambance sunayen?
alhamdulillahi. Gaskiya da akwai bambanci sosai. Saboda mutane yanzu yarinya ce za ta zo ta koyi girki a gurinki. Kuma iya abin da ta koya kamar a ce ta koyi girki. Kin ga cook kenan ko? To, da ta koyi girki tana gama girki sai ta je sai ta ce ita ma bara ta fara koyarwa. Kuma alhalin bai kamata ba. Kamata ya a ce kin haɗa komai da komai. Yanzu tsakanin kin tambaye ni bambancin tsakanin chef da cook da baker.
Da baker ƙwarai.
Kin ga shi cook yana abu harkar abinci, zai haɗa har da su lemon ma. Irin da small chops ɗin nan zai haɗa da su. To amma shi fa chef shine gabaki ɗaya kitchen ɗin.
Ƙurunƙus.
Komai da komai. Shi komai duk inda kika taɓa shi ya iya. Su dessert ɗin nan duk komai dai kika taɓa shi, eh, komai kika taɓa shi ya iya, to shine fa chef.
Su drinks su waye komai da komai.
Taɓ, wannan ai ba ƙaramin abu ba ne gaskiya.
Kuma baker ma kuma kin ga daban, shi kuma abin da ya ƙunshi harkar fulawa, duk fulawa zai sarrafa miki ita.
To.
So a taƙaice dai kina son ki ce bambancin chef da cook da baker, su cook da baker su akwai ɓangare daban da suka ƙware a kai, shi kuma chef a komai ne.
Daban, yauwa. Shi komai da komai shine chef.
Okay.
To amma yanzu za ki ga kowa da ya je ya ɗan iya ɗan abin sa sai ya liƙa a kansa, eh,
Okay, na gane. Sai ka ɗan maƙala chef a suna.
To yanzu ke mece ce?
chef haka ne. Ni dai to Ba ni ba zan yabi kaina ba, na iya komai.
A'a, ai ba wani abu ai.
A'a, ai abin da ka iya ne za ka faɗa ai.
In ba yabe ka ba fa ka yabi kanka.
To gaskiya chef ce ni, amma gaskiya ban ma fa fiye liƙa kaina chef ɗin ba
Eh. To, a'a wala liƙa
A ai
duk da haka.
kanki.
liƙa shi a goshi.
Ke chef ce.
Tunda ke
Abin da ka
Ana liƙawa.
komai kin haɗa komai da komai.
iya ne fa, kuma ba abu ne mai sauƙi da zaka je zaka fara ba.
Eh, to amma a makarantar taki me kika fi ba da muhimmanci wajen koyar da ɗalibai?
Mm. Gaskiya kamar kin ga dishes class, muna yin dishes, muna continental dishes, muna traditional. Sannan muna mocktails, muna snacks, small chops ɗin nan, muna salad. To shi kuma baking class kowanne daban ne. Baking class shine muke manya-manyan snacks ɗin nan, muna kamar su shawarma, burger, ice cream, cookies da kuma birthday cakes. Su ne abin da muke yi.
To har yanzu ban ji kin faɗi wani abu guda ɗaya ba.
To menene shi?
To fa menene?
Bana mantawa kwanaki can wani ya kira na yake ce min an ce kina koyar da girke-girke, na ce eh. Sai ya ce don Allah zan turo matata. Ya ce amma abu biyu ni nake so ki koya mata. Kin san me? Tuwon dawa da kunu.
To fa.
Ya ce duk shi mutum ne mai son cin
Wannan ai ba continental ba ne anty.
Ai yana
tuwon dawa.
A'a, na sani.
Ai in za ki koyar da abu, kin gane?
Kawai dai cewa na yi shi ba continental ba ne.
Yes, in za ki koyar da abu, za ki ɗau gargajiya.
Shi ne ai na ce miki muna traditional, muna continental, ai na faɗa.
Kin gane? To gargajiya kamar me da me da me? Ai gargajiyan ma ta karkasu.
Eh, gargajiyan ma kin ga muna abincin gargajiya na Hausawa, muna na Yarbawa, muna na Inyamurai, kin gane?
Da kyau.
Eh.
Duk haka ƙasashe ƙasashen da maƙotanmu muna ɗaukowa na gargajiya muna haɗa da su, saboda kowane namiji da akwai irin abin da yake so.
'Yan Sudan, 'yan Chadi, 'yan Nijar.
Eh, yauwa, tabbas tabbas.
Tunda kowa da yanayin abincinsa na gargajiya.
Bari in ɗan fayyace miki wani abu, Sadi Wise. Kin ga a teburin nan yau? Wannan ita ce bare.
A'a, wani tun ɗazu sai
Da ni da anti ina
A
a dinga ce mun
zuwa
da ba na san
bare.
yawwa.
ke 'yar uwa ce.
To saboda haka shi sa kika ji tambayoyin Anti Jamilan ya ɗan kin gane, saboda dama ita ma a cikin harkar take.
To Anty Jamila ma yanzu ke da ita ma 'yar uwa ce. Na gane. Eh.
To kuma kin san wannan harka ana samun ƙalubale iri-iri.
Eh.
Kamar kwanaki akwai wata wanda ta fito kafafen sada zumunta tana kuka, ta ce ta yi abinci na wurin ko mutane 200 ne
Sada zumunta, eh, ta yi ya abinci.
Wani ya yi mata oda.
ko 300.
Eh.
Yauwa, eh, an yi order kuma ba a zo an ɗauka ba, ba a kuma biya ta ba, ita kuma bata san
Eh. Eh.
Aka bata da shi.
yaya za ta yi da abinci ba.
Eh. Eh.
To kin ga ba da dan ma albarkan wannan kafafen sada zumuntan ba, ko ya za ta yi da abincin oho. Shin ya mutum zai yi ya kiyaye kanshi daga shiga irin wannan ƙalubalen?
Wallahi.
Dan ni gani nake kamar is preventable irin wannan dai.
Eh, gaskiya dai ni a yadda na ga wannan bidiyon yana yawo, da farko dai ni gaskiya na ga laifinta. Na farko kenan. Ba zai yiwu a ce mutum ya zo ya bani order har na wannan yawan kuɗin a ce baka bani ko deposit baka bani ba in maka abu.
Part payment ba. Gaskiya.
Gaskiya na ga gangancinta. Ni ba zan iya yin wannan ba.
Haka ne.
Idan ka zo, idan ka bani half ma, to na san za ka yi.
Haka ne.
To sai in zauna sai in yi maka duk abin da ka buƙata. Wanda na san ko za ka yi asara ba za ka yadda kai ma ka yi asara ga baki ɗaya ba.
Eh, haka ne.
Yauwa, haka ne, haka ne, haka ne.
Wannan haka yake.
To maganan ajujuwan da yake kina koya mutane, zuwa ake yi, ake yin shi face to face ko a kafafen sada zumunta?
Eh, practical ne.
Practical ne wanda za ka yi kina zagaye su kamar yadda ake
Eh.
Kuma ana ɗanɗanawa ba ita ai damuwar ta
food and nutrition
Eh, ai
kenan.
Eh, damuwar ta kenan.
daman shi abinci in dai kina so ki koya, to ki gan shi.
Ai har take away za a yi miki ki tafi da shi.
To da uwa
Ki gan shi
A'a, to ai ni a
za ki ganta.
practically.
yanzu maganan shine tana suke ta kira na bare suke ta kira, kuma ni fa abin da nake gani fa wannan fa duk umbrella muna ƙarƙashin lema ɗaya ne, saboda in babu masu cin nan ba za a dinga yin abincin nan ba, tsakani har ga Allah.
Eh. Gaskiya.
Gaskiya musamman ma policy ɗinki ke in an zo gidanku.
Gaskiya ne.
Ka Anti Jamila, ni fa ko biki ne a gidanmu, abin da nake tabbata ni duk wani a ce wai a yi event a yi kyale-kyale kyale duk ba dame ni ba.
Ayi.
Eh.
In tabbata cewa an ci an ƙoshi, hani an mari, Allah ma ya ce wuluwa
An ƙoshi gaskiya.
To haka kuma ita ba fa in ta zo gidanku kar ki bata ruwa.
shirabu hani'a. Kakki ban juice, kakki
Yauwa, za ta zo ne ta
Sai dai a bata,
ban biskit,
ce ta zo kin bata juice.
kar ta damu, kar ta
Eh,
a bani abinci.
damu.
in kin zo ta baki abinci ke ma kuma ki bata abinci.
Yawwa, eh.
Eh, haka ne, kar ta damu.
To kin gama mata.
Ai mu mun iya wannan tarairayar.
To masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Sadi Wise, kin ce kin yaye mutane, kin yaye set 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 har 30
Na'am.
Da shida.
Da shida.
da shida. Tabɗi, sannu da ƙoƙari.
Yauwa.
Wa'annan ɗaliban da kika yaye, su waye wa'anda za ki iya cewa sun yi fice, kuma wasu ƙalubale kika fuskanta? Don ɗalibi ɗaya ma fa sai a hankali, balle set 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 har irin haka.
Eh. To gaskiya ni ina da ma'amala tsakanina da student ɗina. Wanda kafin na fara dama zan gaya muku. Student ɗina ƙawayena ne. Ban ɗauke su wai a student ba. To ya kamata a ce mun mutunta juna tsakanina da ku. To zan gaya musu duk ƙa'idojina, abin da nake so. Wurina idan mun gama za mu yi practical, ba zan yi bana wa student ɗina hiding komai na sana'ata. Komai ina gaya musu. Tsakani da Allah zan ce to idan business za ka yi, idan nema wannan ga yadda ya kamata ka yi pricing kayanka, ga yadda za ka yi, har hoto zan koya student ɗina yadda zai ɗan yi editing da garnishing, duk yadda zai yi. Idan dan aure ka yi, to yadda za ka ɗan yi abincinka ka burge miji. Idan kuma dan sana'a ce, zan gaya maka yadda za ka yi sana'arka. Kin gane? To kuma a haka idan ina yi musu haka, to sai kiga suna mutunta ni, ina mutunta su. Kuma idan za ka yi wa mutum dama abu tsakani da Allah, dama za ku yi haka. To kuma da discipline ma da a cikin sana'ar. In mun gama zan raba muku duty, kowa zan fidda class captain, ga shi nan kowa ga abin da zai idan ya gama, ku raba kanku.
Haka ne, dole.
To don haka shi yasa ina da mu'amala gaskiya da student ina tun daga set ɗin farko, zan ce miki har kawo yanzu muna nan tare da su.
Da kyau.
Muna tare da su tunda muna da group ɗin da idan kayan registration zan zan saka.
An gama sai a sa ka a ciki.
Saka a ciki.
Da kyau.
To ba na samun matsala da su gaskiya.
To amma a cikin kin san da yadda koyarwa take, musamman ma koyarwa ta girki, yadda take da cin rai da ɗaukar lokaci da waye da waye. Wane ƙalubale kika fi samu a yayin da kike gudanar da mu'amalar koyarwa?
To ba za a rasa ƙalubalen ba.
Haka ne.
Amma dai gaskiya ban fi, to sai dai da akwai ƙalubalen dai, ni dai kawai dai abin da zan samu da su zan gaya musu, zan zauna muku komai tsakanin da Allah, amma ni kuma lokacin da ya kamata ku faranta mun lokacin graduation.
Kaɗan ne?
Idan graduation ya zo, kin san wasu za ki koya musu abu, amma da graduation ya zo sun ga za su ɗan yi cefane, su ma su zo, muna yin kamar exams kenan, in kira masu testing su yi testing. To wani sai ki ga ya doje, ba zai zo yayi ba. To a wannan lokacin za ki ga kin saki jiki, mutum zai zo, ki ga wani kuma bai zo ba. Haka kamar a ce student mutum 10 alal misali, ki ga mutum shida sun zo, mutum huɗu ba su zo ba. To kin ga ai ba haka ji daɗi ba. To gaskiya ni dai irin wannan ne kawai, shi ma ba sosai ba gaskiya.
A duk wanda bai zo ba, ba shi da
Eh, ba
Ba shi da certificate.
certificate.
certificate, ba certificate, sai na wana ka ni ma sannan zan baka.
Sosai, sosai ma kuwa.
Amma a cikin wannan set ɗin nan, zan ce akwai set ɗin da kika fi alfahari da shi ko a students ɗin da kika fi wannan?
Wallahi akwai shi. Akwai shi wallahi, da akwai set ɗin da na fi alfahari da shi, na ce ko award zan bayar dama wannan set ɗin zan bawa, saboda ba su bani matsala ba ko kaɗan.
Wato.
Dan lokacin ina gida, idan na tashi wani lokacin kamun na gama abin da nake a gida, to wallahi sun zo sun ebo, idan mixer ce za mu yi amfani da ita, sun je komai sun ebo sun ajiye, ba sai na ce musu ba. Kin san da akwai student ɗin da ba sai ka ce musu, sun san aikin su ko ma waye, amma wani sai kin ta magana, kin ta nanatawa, yau idan kika yi magana goma sai kin maimaita ta.
Da kyau. Haka ne. Su wa'annan wa'anda ba su baki ciwon kan ba, bari in ɗan yi tsegumi. Matan aure ne ko 'yan mata?
Wallahi 'yan mata ne kaf, ba matan aure a cikinsu.
Au? To Gen Z sun yi abin kirki.
'Yan mata ne.
Wannan social media.
Mm.
Kin ga yanzu muna yanayi na social media inda zan iya cewa ma kusan idan kana kasuwanci in baka tallata shi a social media, to samun nasaran kama kaman kana abin nan shi kamar kana
Mm. Eh, gaskiya.
Daƙile shi.
daƙile shi.
Kana daƙile wannan.
Eh.
To wani irin rawa zaki ce kafafen yaɗa zumunta ya taka a cikin wannan sana'a da kike yi?
To ya taka gaskiya, kamar dai lokaci ni dai idan zan yi graduation ɗin, kawai idan mun yi bidiyo, mun yi pictures, zan posting ɗinsu. Amma ba zan ce bai taka ba, amma ya taka sosai. Amma yawanci sai ki ga wani lokacin ba kai tallan ba ma sai Allah ya kawo maka mutane.
Haka ne.
Amma ina yin posting sosai, ina yi.
In zaki fara classes in baki talla a kafafen yaɗa zumunta?
Ina ɗan sawa wataran. Wataran kuma kamun ka gama sai ki ga ka samu wasu.
To kuma ana samun mutane?
Eh, musamman a Facebook, lokacin da ina yin Facebook sosai, duk set sai na samu ɗan Facebook gaskiya, musamman a nan dai.
Da kyau.
To amma kamar mutum nawa kika fi haɗawa a class?
Okay.
Kina da
Kin
Per set.
like,
gane per set
Eh, da
kina da limit?
haka?
akwai a wai limit ɗin da nake.
Eh.
Eh.
Eh to lokacin da ina gida ina dai haka, kamar a ce dishes, akwai lokacin da na yi mutum nan 16, Baking 14 a lokacin.
Mutum 30 fa kenan ko?
Eh, a lokacin.
30 kuma duk ke kaɗai?
A'a, ba lokaci ɗaya ba. Ai a sati ina rabawa.
Okay.
Kamar Thursday, Friday in yi baking, Saturday, Sunday sai in yi dishes.
Wannan su zo, wa'ancan su zo.
Eh, haka nake yi.
Okay. Okay. So yaran in sun zo kowa zai ce miki ni ga abin da nake so in koya, ko kuma kawai ke za ki ce ai ga abin da za ku koya dole?
Su ne zan ce musu idan an tambaye ni zan ce ga shi class ɗin guda biyu ne, zan gaya muku kowanne ga abin da ake yi, sai ka ɗauki wanda kake so.
Wanda kake so.
Okay.
Eh.
Da kyau.
To yanzu kin ga kamar misali a ce ni da na tashi gidan yawa, abincin gandu muka iya. Kin gane? Saboda ko farko farkon sanda na yi aure ma da zan yi girki, farko farkon girki na zuwa ne na je na kinkimo irin ƙaton tukunyan nan.
Sai kika rasa ya zaki. Tukunya.
Na je na fara yin girki da shi, ban san yanda zan daidaita yanayin abin da zan yi.
Zaki ba.
Kuma a ce na zo ni yanzu abincin da na saba dai kamar yadda na ce na gandu. Mijin da ka zo za ka aura yana son irin su cebu ganar ɗin nan da su cebu jam. Kin gane irin su a yauwara.
Na gane.
To yanzu kamar ni da ba wai ina son wai in yi wani sana'a ba ne kika ce na aure. Ta yaya za ki tafiyar da ni in yi girki haka? Kin gane irin daidai daidai na mutum biyu, mutum uku, irin da yanayi dai haka.
Eh. To. To ai kin ga shi yasa ake amfani da measurement.
Measurement.
Na gane.
Kin ga muna da measuring cup, measuring spoons,
Mm.
Spoons ƙwarai.
Mm.
komai in an tashi da shi ake amfani. To a wannan za ki gane idan ma muka yi abincin na class ɗin, za ki ga iya adadinmu da iya yadda aka zuzzuba wa kowa.
Okay. Mm.
To idan mun yi amfani da shinkafa 3 cups, za ki ga mutum nawa muka zuba wannan shinkafar kuma yaya muka zuba ta a take away.
Mm. Mm. Kin san me yasa nake miki wannan tambaya?
Ko a nan ma za ki gane.
Ta wurin sa sinadarin abincin. Ta wurin sa sinadarin yawwara kin san ta nan ake yawwa, kin gane saboda
Su seasoning ɗin nan ko? Eh, su spices ɗin nan. Duk za ki gane saboda komai da awo ake yin shi. Ai ita Hafsa ta sani, ga Aunty Jamila ma duk sun sani.
To, duba da yanayin lokaci fa mun fara nannaɗe tabarmar mu a hankali, saboda haka Sadi Wise, a gurguje sai ki ɗan ba mu shawara ko da ma masu kallo ma in ce shawara akan wannan sana'a ta abinci, ko in za ka shiga ko in kana cikinta, ɗan ƙaramin shawara.
To shawarar da zan bayar, idan kana ciki, to ka tsaftace sana'arka. Ka yi komai da za ka yi shi tsakani da Allah. Idan ɗalibai ka ɗauka za ka koya musu, ka daina musu hiding wasu abubuwa, komai ka fito ka gaya wa student ɗinka, in sha Allah kuma kai ma sai ka ga ci gaba a cikin kasuwancinka.
To alhamdulillah. To Asma'u, a gurguje.
To ai ni yanzu duk wata shawara da zan ba da ma za gani a fuska na. Kowa ya san da fara'a, amma fara'a yau ta daban ce saboda akan abinci. Ni gaskiya a ganina abinci yana ɗaya daga cikin iyayen da za ka karrama ɗan adam kenan. Shine ka ɗauke mishi cikin shi nan. Dan ni ko a yanzu Allah tuba astaghfirullah, majority of, saboda ni mai fita ce, kin gane, ban cika ba wai ina zaune dindindin a wuri ɗaya ba ne.
A cikin gidan.
Yauwa to za ka zo kana cin abinci irin kala kala haka, kin gane? To mu koya abinci, mu koya mu iya, dan ba wai kullum ne za mu yi ta zuwa muna
Anty Jami.
Hafsa ki kin san ai kullum magana ta ɗaya ce.
wannan ba.
Kullum kullum mata follow who know road o. Har kullum wanda ya iya ya huta.
Gaskiya ne.
Haka dai.
To masu kallo, da wannan muka nannaɗe tabarmar shirinmu na mata a yau na wannan lokaci. A madadin duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, mu da muka gabatar da baƙinmu na musamman da Khadija da kuma Sadi Wise, muke cewa ku dakace mu a wani makon insha Allahu domin ganin wani sabon shirin. Bisalam.